Rarara ka bi a hankali, mai gidanka ma bai ƙare da kyau ba, cewar wani ɗan TikTok. Asadus Sunnah na shan raddin fatawa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wani ɗan TikTok fa ya fito bainan nasi inda ya ragargaji waɗannan mutane wanda suke mu'amalantuwa da goyon bayan Buhari. Daga farko dai wannan mutumin ya ragargaji Rarara, wanda ya bayyana Rarara a matsayin babban wanda ya tallata Buhari a Najeriya lokacin 2015 da kuma zuwa 2019 a lokacin kamfe. Shi dai Rarara shine waƙoƙin da ta saka Buhari ya ci zaɓe, wanda talakawa suke yabo a lokacin. To amma a halin yanzu fa abubuwa sun taɓarɓare, inda aka fito ake ta yin alawari da Rarara. Ganin yadda aka yi ta jawo hankalin Rarara da ya bi a hankali, domin kuwa mai gidan nashi ma bai ƙare da kyau ba. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wannan maganan a kanka ne, a kanka ne wannan maganan Rara, a kanka ne za a yi wannan magana. Mai goya ma ƙarya, mai goya ma zalunci baya, to ka dai ga ƙarshen mai gidan naka. Kuma sannan ka ga mutuwan da ya yi, sannan kuma ka ga fatan da 'yan Najeriya suke mai. Babu wanda yake faɗin alherin shi, babu wanda yake faɗin alherin shi. Sannan kuma kai ma za ka mutu, ba wanda ba zai mutu ba. Amma duk wanda ya mutu ana so a rinka kyautata mai zato ne, ana sa mai yaƙinin samun rahama. To Rara, abin da nake so da kai, wallahi in ka mutu, abin da aka yi ma Buhari, wallahi ba a yi mai komai ba akan abin da za a yi ma. Ba a yi mai komai ba akan abin, saboda ka ma fi kula 'yan Najeriya, ka fi tusa masa baƙin ciki da wa'innan matsiyatan waƙoƙin naka marasu kan gado. Rara, ina jan makonni, ka tuba, lokaci bai ƙure ma ba, ka tuba wallahi. In ka ƙi ka mutu haka, wallahi fatan tsiyan da za a yi ma, wallahi sai ya fi na Buhari. Saboda duk zaluncin da Buhari ya yi, kai sai ka fito ka ce ya yi daidai, 'yan Najeriya suna godiya, menene menene, aikin ka kenan yaɗa sharri da gulma. To wallahi Rara, ka ji tsoron Allah da yaranka masu goya ma.
Ni a Najeriya ban taɓa ganin family irin familin Janar Muhammadu Buhari ba. Kowane family a Najeriya fa, idan aka ce yau ɗan uwansu ya bar duniya, kowa ƙoƙari suke su ga sun biya bashi domin ya je ya kwanta cikin salama a cikin kabarinsa. Amma bar da 'yan uwan wannan tsohon shugaban ƙasar namu. Bawan Allah nan, tun da aka ce ya bar duniya, me ya kamata su yi kafin ma a ce an kai shi kabarinsa? A tsayar da shi, a tambaya da wa da waye suke bin shi bashi domin a samu a biya masa, ya je ya zauna cikin salama a cikin kabarinsa. Amma ku je kuka saka shi a cikin kabari. Wannan abin da kuka yi gaskiya bai dace ba. Sanin kanku ne a Najeriya, yadda kuka fito kuka ce ya nemi yafiya, wasu dole za su yafe, wasu za su ce ba za su yafe ba. Yanda iri na, ni na ce ba zan yafe ba. Yauwa, a samu a biya ni, shine kawai.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Asadus Sunnah fa na shan raddi kan fatawar da ya bayar na cewa a lahira ko ka yafe ko baka yafe a duniya ba, to a lahira fa mutum zai iya samun rahaman Allah. Mutum in ya gama cutanka, ya cuce ka a duniya, ya sace maka kuɗi, ya kuma fatattake ka, ya jawo maka rashin tsaro da sauransu, ya saka a cikin halin ha'ula'i da talauci, to a ranar lahira fa ko ka yafe a duniya ko baka yafe ba, in Allah ya ga dama zai saka wannan mutumi a aljanna. Wanda haka ne fa ɓata wa talakawa rai, inda suka fito bainan nasi suka yi ta alawade suna tsine wannan malami, ganin yadda ya bar koyarwan manzon Allah da kuma koyarwan Allah, saboda Allah shi kansa ya bayyana cewa ya hana kansa zalunci. To tunda abun da Allah zai hana kansa da kansa, to waye kai dan adam kai zalunci kuma ka ce Allah zai barka? In dai har Allah ya zamana cewa bai hukunta wanda ya cuce ka a duniya ba, to lalle ya zamana alkawarin da Allah ya ɗauka na zai kare ka da kuma duk wani wanda ya zalunce ka ya karɓa maka haƙƙinka, to ya zama maganganun tatsuniya kenan, wanda Malam Asadus Sunnah ya manta da haka. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gani idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Irin maganganun da waɗannan malaman suka faɗa a wannan satin, wallahi maganganun nan sun fi Bello Turji haɗari, sun fi Shekau haɗari, wallahi sun fi kowane ɗan ta'adda da ta'addanci haɗari a Najeriya. Domin kuna buɗe babbar damar da za a ci gaba da zaluntar talaka, da za a ci gaba da cutar talaka, da za a ku bar 'yan siyasa, mu zo mu kare 'yan siyasa.
Amma bai kamata kai da ka siffanta a teburin malanta ba, ku da muke ganin ku ne last hope ɗinmu, ku zo ku buɗe ƙofa ta irin wannan ba da damar. Shi yasa mutum zai saci billions of naira, ya je umara, ya tura ai hajji, ya gina masallaci, ya ci da mutane. Wallahi wannan abin baya canjawa daga hukunci da Allah zai maka, domin kuɗin sata ne, domin kuɗin zalunci ne. Amma a ce abin mamaki, malami ne zai faɗi waɗannan maganganu. Wallahi mun fi kowa ƙaunar Buhari, shi yasa muka ce iyalan gidan Buhari da makusantan Buhari su zo su roƙi Nigerians, su roƙi al'umma, su roƙi talakawa cewa sun yadda an yi ba daidai ba. Allah subhanahu wata'ala ya tausa zuciyar talakawa, su yi haƙuri, su yafe masa. Amma buɗe ƙofar cewa ko mutum ya yafe ko bai yafe ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaga cewa waɗannan su sun fi masa saka barna, don masa saka shi hadisai ya kore, ko kuma ayoyi kuka kore, kuma ba ku da wata aya wata ta bakin din wannan abin. Kuma tsagoran jahilci da tumasanci da dabbanci da tsagoran jahilci ne wallahi mutum zai ce wai idan Ubangiji ma bai ba, ai bai ma saka Allah ba, ai yana da inda zai yi ya yafe. Wallahi baka da nafsi, baka da aya da ta bakin din wannan. Domin aya nan ta cikin Suratul Baqara ta tabbatar mana da cewa Ubangiji zai iya yafewa, amma sai an yi abu guda uku. Illal ladina tabu, sai mutum ya bayyana tuban shi, ya roƙi Ubangiji ya yafe masa, wa aslahu, sannan ya gyara, ya yi adopting ɗin hali na mutanen kirki, da waɗannan shika-shikan tuban, sannan Allah subhanahu wataala zai iya kallon direction ɗin sannan ya yafe masa. Shika-shikan ku su ne, wallahi sai mutum ya yi illal ladina tabu, sai ya tuba. Wai kawai ka je ka dafa aiki ka ce ka tuba, ka tuba, tubu ilallahi, tubu tawbatan nasuha, wa aslahu, sannan ka yi adopting ɗin aiki na mutanen kirki, wancan halin naka ka canja, kai adopting ɗin, ka gina sabon rayuwa, wa bayyanu, kuma ka bayyana wa al'umma cewa wancan abin da kai ba daidai bane ba. Sannan Allah ce fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Sannan waɗanda suka yi wannan su ne Allah subhanahu wata'ala zai karɓi tuban su. Amma ba bara fa ka mutu kana kan kai abin da kai daidai bane ba, kuma alin ba daidai bane ba, kuma duk duniya ta yarda cewa an yi ba daidai ba, sannan da ka bayar wasu bacin ka mutu wai su su zo su ce wai Allah zai yafe maka. Wallahi ba zai yafe maka ba, domin sikeli ne, wanda Allah subhanahu wataala zai ɗauko zai auna maka waɗannan sikelin. Kuma fa man saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa man kaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina kasabu anfusahum fi jahannama khalidun. Baka da wata aya da Qur'ani wacce ta wuce waɗannan wallahi. Illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Allah da kai ke faɗin cewa shine la'ansurannaka walau ba'dahin, sai ya saka wanda aka zalunta komai dan dadewa. Sannan kuma wai kai ka cika koshi, ashe wanda ya kashe Malam Jafar su ma sai a ce masu kenan ba da mu, Allah zai yafe musu. Wanda ya kashe Albani shi ma Allah zai yafe musu. Wanda ya kashe Murtala Ahmad su ma Allah zai yafe musu. Duk waɗanda suka yi barna, su Bello Tudu, su Muhammad Yusuf da duk su Shekau, waɗannan su kansu kenan za su shiga taskar Ubangiji, domin shi innahu huwal ghafur rahim. Ai in dai ka mutu kana baka bayyana, baka tuba, baka roƙi al'umma sai ba, babu yanda za yi a lahira Allah subhanahu wataala ya kalle ka ma tana yafe maka. Kuma wannan buɗe ƙofa ne ta bawa shugabanni damar su ci gaba da zalunci. Ai ku bar mutum ya girba abin da ya shuka. Amma muna ganin cewa duk wanda yake so Buhari da rahama, to ya gaya wa al'umma da iyalan gidansa da makusantan Buhari, makusantan Buhari da iyalan Buhari, wallahi su daka wata waɗannan maciya amanar addinin, waɗannan ƴan kamasho ɗin wanda akan kuɗi babu abin da ba za su iya ba. Da haka muna da kiran iyalan Buhari, ku fito ku roƙi al'umma su yafe mahaifanku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mamacin da ya rasa, kafin a mai sutura a tabbatar da cewa an biya dukkanin bashikan da ke kan shi. To ina ku kuma rayukan al'umma mutum miliyan 100 kusan biyu da wani abu, kawai a samu wasu 'yan iska kawai su zauna su ce wai ai in ma Allah ma bai hakan ba, ai bai ma cika Allah ba. Allah da kai shi ke cewa nabbi ibadi ana al-ghafur rahim. Hakika shi mai rahama ne akan abin da ka saba masa, amma azabarsa kuma ta wuce din da mutum yake tunani, saboda azaba ce mai raɗaɗi. Babu Qur'ani ce wala tazuru waziratun wizra ukra. Ina za ka yi wannan ayar? Ina za ka kai ta? Wace aya za ka wata rusa wannan? Idan kun ce masa kana kai da hadisai, to ku rusa ayoyi da yawa, domin liqaulihi ta'ala, faɗin Allah ne, bai yafe wa laifin wani, kowa da kowa zai tsaya ya body ya kare, ya ɗauki cross ɗinsa. Kuma ya faɗi cewa ga yanda za a yi idan mutum ya aikata ba daidai ba, yana neman rahamar Ubangiji, ya zo ya bayyana cewa ya yi ba daidai ba, domin mutane su yadda cewa ba daidai aka yi musu ba. Sannan ya gyara halin shi, a adopting ɗin hali na managartan bayi. Sannan Allah ya ce wannan shine zan karɓi tubansa, fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. To ina za ka yi wannan ayar? Da Allah mutane mu ji tsoron Ubangiji.
Dukkanin mu 'yan APC ne, kuma ita muke wa aiki, amma muna son Buhari da rahamar Ubangiji ne. Da haka ku bar iyalan gidansa da makusantansa su bi saƙo da lungu su roƙi al'umma su yafe masa. Muna roƙon Subhanahu wata'ala ya yafe mana baki guda. Wanda aka yi masa ba daidai ba, su duba girman Allah su yafe masa, domin ba za ka so ka tashi a gaban Ubangiji a ce da kai da wani za a yi muku shari'a ba, ta dalilin kowa zai shiga wuta ba. Buhari na tabbatar da cewa bai sa ƙasar nan a cikin wani hali muta amidan ba. Wannan rauni ne na ɗan adam, kuma dukkaninmu za mu iya tsinta kama a cikin wannan hali. Allah ya gyara mana ƙasar mu.
Ka yafe ma wannan. Wannan fa Allah yana yi ne, ba wai tilasta ma yake ba fa. Allah ya yi niyyar ya saka maka ne saboda me? Yana so ka yafe ma wancan. Ba kuma kowa Allah ke so a yafe ma ba wallahi. Allah yana ma wasu haka ne wanda suka je da zalunci na bayi, saboda Allah ya ga zuciyarsu ta tausayi. Yanzu tun idan Allah Buhari na da tausayi, farkon mulkin Tinubun nan fa ya sauka kenan, ya ce wai a yafe masa. Amma da ya ce a yafe masa, madadin ya taubatan nasuha, sai ya dawo yana goyon bayan azzalimi Tinubun. Dama shi ya ɗauko shi ya kawo shi, sai ya dinga yabon shi. Duk abin da yake yi na zalunci yana goyon baya, tun daga kan cire subsidy da ya jefa 'yan Najeriya mafi munin halin da ba su taɓa ganin irin shi ba. Abin da kake saye shinkafa 10,000 ta koma 100,000 har da 30 ta kai. Ya zo yana yabon shi kafin ya mutu.